Jihar Kebbi ya gudana a watan jiya.
Akwai wasan nuta wanda za a noce ciki a daɗe ba a taso ba. Akwai wasan tseren jirgin ruwa har guda biyu, na mata da na maza. Akwai wasan ceton wani in ya nutse cikin ruwa. Sannan akwai kuma wasan wanda zai yi saurin kamo kihi ƙasa, wanda ke kana shiga za ka sa hannu ka ɗaya ka ɗauko kihi ko ka kamo kihi.
To za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Majalisar Manyan Malaman Addinin Musulunci ta Iran ta naɗa Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar kuma magajin mahaifinsa wanda aka kashe a ranar farko ta yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran. Zaɓin Mujtaba, wanda ake gani a matsayin mai tsatsauran ra'ayi da kuma kusanci da rundunar juyin juya halin ƙasar, ya nuna ƙudurin Tehran na ci gaba da yaƙin. Har yanzu dai ba a ji daga bakin sabon jagoran ba. Sai dai tun kafin sanar da shi, shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin duk wani shugaba da aka zaɓa ba tare da sahalewarsa ba, to kuwa ba zai daɗe a kan mulki ba. Tuni shugaban Iran ɗin Masoud Pezeshkian da kuma jagororin siyasar ƙasar da ma rundunonin tsaro suka miƙa wuya ga Ayatollah Mujtaba Khamenei tare da alkawarin bin dukkan umarninsa sau da ƙafa. Shi ma mutumin da ake gani a matsayin mafi ƙarfin faɗa a ji a ƙasar a wannan lokaci, Ali Larijani, ya miƙa wuya ga sabon jagoran tare da yin kira ga dukkan Iraniyawa su yi biyayya da kuma ba shi cikakken haɗin kai. To a gefe guda kuma Iran ɗin na ci gaba da kai sabbin hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa cikin dare a kan Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Hukumomi a Bahrain sun ce akalla mutane 32 sun jikkata a wani harin jirgi marar matuƙi a yankin Sitra da ke kudancin babban birnin Manama. Wannan dai shine adadi mafi yawa a hari guda da aka samu tun lokacin soma yaƙin. Saudiya mata ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda biyu yayin da suke kan hanyar isa wata babbar cibiyar man fetur. Su ma ƙasashen Qatar da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ba da rahoton an kai musu sabbin hare-hare. A Isra'ila, wacce ta sake fuskar wato wadda take fuskantar hare-haren makamai masu linzami daga ɓangarori biyu, Lebanon da kuma Iran, an samu wata mata da tarkacen makami mai linzami ya jikkata. To yaƙin da ake ci gaba da yanzu haka ya janyo tashin goron zabin farashin man fetur, inda ganga ɗaya a yanzu ta zarce dala 100 a kasuwannin duniya. Tashin farashin na da nasaba ne da rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi, hanyar wucewa da kashi 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi a duniya. Lamarin dai ya fi muni a kasuwannin Asiya, inda aka fi amfani da makamashin da Iran ke samarwa.
Some analysts argue that if the shutdown in the Straits of Hormuz lasts until
Wakilin BBC ya ce masu sharhi na gargaɗin idan yaƙin ya ci gaba har zuwa ƙarshen wannan watan, farashin gangar man fetur na iya haura sama da dala 150. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na intanet, shugaba Trump ya ce tashin farashin na wani ɗan lokaci ne kuma gara ɗaukar wannan ƙaddarar akan barin Iran ta mallaki makamin nukiliya. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni na cewa an yi arangama tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a iyakar gabashin Lebanon. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya ce sojojin Isra'ila sun zo wajen ne a jirage masu saukar ungulu don yin wani bincike. A nan ne dakarun Hezbollah ɗin suka cin musu har ma suka kakkaɓo wani jirgi guda da ke ƙoƙarin tashi don arcewa. A baya-bayan nan dai ministan harkokin wajen Lebanon ɗin ya zargi ƙungiyar da sake jefa ƙasar cikin yaƙin da ba ruwanta a ciki, yana mai jaddada buƙatar ta ajiye makamanta. Kusan mutane 400 ne aka kashe a ƙasar tun bayan sake barkewar yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Tsohon magajin garin Santambul na Turkiyya zai gurfana a gaban kotu a yau tare da ɗaruruwan magoya bayansa. An kama Ekrem Imamoglu a watan Maris na bara, a ranar da aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican People's Party.
Mr. Imamoglu faces a series of charges, including
Wakilin BBC ya ce Mr. Imamoglu yana fuskantar tuhume-tuhume sama da 140, ciki har da cin hanci da rashawa da kuma jagorantar wata ƙungiyar masu aikata laifuka, zarge-zargen da ya musanta.
Ana ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan siyasa ƙalilan da za su iya ƙalubalantar shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a zaɓe. Kama shi ya haifar da zanga-zangar kan tituna mafi girma a Turkiyya cikin fiye da shekaru 10. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sanarwar masu sharhi dai na ganin naɗin na Mujtaba Khamenei a matsayin nuna bara'a da kuma aniyar Iran ɗin ta ci gaba da yaƙin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dama dai an daɗe ana yaɗa bayanan da ke nuna cewa Mustapha Khamenei zai iya gadon muƙamin tun bayan kashe mahaifin nasa a harin da Amurka da Isra'ila suka kai a ranar Asabar. Amma tabbacin naɗin nasa ya zo ne a jiya Lahadi cikin dare. Shi ne jagoran addinin Iran na uku kuma na farko da ya gaji mahaifinsa. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa ko jawabi daga jagoran addinin na Iran, kuma kafin sanar da naɗin nasa, shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk wani jagoran da gwamnatin Iran ta zaɓa